الله الجبار قبس من نور المختار، وبعزم كالنهر الجاري نسلك درب العلم ونعمل. من نعم الله الجبار قبس من نور المختار، وبعزم كالنهر الجاري نسلك درب العلم ونعمل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وأشرف المرسلين وسيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باكن والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da zaman yau wannan lokaci mai albarka cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Maulana Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu ta'ala anhu wa arda wa nafa'ana bihi, wanda yana nan birnin Maiduguri a babbar zawiyarsa wadda take anguwar Gwange. A nan muke karatu na koyon tajwidin Alƙur'ani mai girma, wanda muke karatu a cikin sifatul huruf. Wannan shine majalisi na 20 da muke wannan karatu a ciki. A darasinmu da ya gabata mun soma bayani akan sifatul huruf, mun bayyana me ake nufi da ma'anan siffa, sannan muka bayyana amfanin sanin sifatul huruf da fa'ida da take da su. Sannan muka zo muka taɓo bayani akan nawa ne adadin sifatul huruf, sannan so nawa suke kasuwa. Duk wannan muka bayyana shi a zama da ya gabata. Muna cikin bayani akan siffofi wanda suke da kishiyoyi. Mun taɓo bayani akan alhams da kishiyarsa wanda shine aljahar. A yau za mu yi bayani akan siffa ta biyu da kuma kishiyarta, wadda wannan siffa ita ce ashidda. Ashidda tana da kishiya guda biyu wanda su ne at-tawassut da ar-rihawa. A cikin sifatul huruf babu wata siffa mai kishiya biyu sai ashidda. Kun gane da kyau? Ashidda kishiyoyinta su ne at-tawassut da kuma ar-rihawa. Me ake nufi da shidda? Sannan me ake nufi da tawassut? Me ake nufi da rihawa? Shine abin da za mu bayyana a yanzu. Idan aka ce ashidda a harshen Larabci shine alquwa, ulu ba'sin shadid, ma'ana ulu quwwatin shadida. Yani alquwa ita ce ƙarfi a Larabci. Amma a wajen malaman tajwidi kuma abin da ake nufi da alquwa shine a shidda shine inhibasu jarayani saut عند النطق بالحرف لكمال قوة الاعتماد على مخرجه. Wato ma'ana inhibasu jarayani saut, wato guduwan murya lokacin da za a ambaci harafi ɗin, muryan ba zai samu ya sake ba da furucin harafi, muryan zai makale, zai tsaya, zai riƙe harafi kaf. Saboda menene? Saboda ƙarfin da harafi yake da shi. Kuna gane da kyau? Shine ma'ana inhibasu jarayanis saut. Jarayanis saut da jarayanin nafas daban. Annafas shine numfashi, as-saut kuma shine sauti. Lokacin da zaka furta harafi ɗin nan, wato sautinka zai yi ƙoƙari ya riƙe harafin nan dab, ba zai gudu ba, saboda harafin yana da ƙarfi. Harufa da muke da su da wannan siffa ta shidda su ne harufa guda takwas.
Harufa guda nawa? Guda takwas. Mai Jazari yake cewa shadiduha lafzu ajid qatin bakat. Shadiduha ay hurufu shidda suna cikin lafazi na kalmar ajid qatin bakat. Ajid hamza da jim dal, qatin qaf da ta, bakat ba da kaf da ta. Waɗannan harufa guda nawa? Guda takwas. Su ne hurufu shidda. A lokacin da za a faɗe su, wato sauti zai tsaya, ba zai sake ba, saboda harafi yana da ƙarfi. Ce a, a, aj, ad, aq, aq, ab, ak. Za ka ji sautin ya riƙe harafin nan da ƙarfi. To waɗannan harufa su ne hurufu shidda, kuma wannan shine ma'anan shidda ɗin. Sai mu je akan kishiyoyinsa guda biyu, su ne at-tawassut da ar-rikhawa. Da farko za mu san menene at-tawassut. At-tawassut a harshen Larabci shine al-i'tidal, wato saka sakiya, saka sakiya. A nan ana nufi da shi jarayanu sauti jarayanan naqisan inda nutqi bi harfin min hurufi. Wato sauti zai fara sakewa, zai fara guduwa, amma ba sosai ba, zai fara ne sai ya tsaya. Saɓanin na shidda, na shidda kwata-kwata sautin baya guduwa, amma a wajen tawassut zai fara guduwa sai ya tsaya akan harufa guda nawa? Harufa guda biyar. Harufa guda biyar shine hurufu tawassut. Shi yasa mai Jazari ke cewa wa baina rikhwin wa shadidi lin Umar. Wa baina rikhwin wa shadidi, wato siffan da take tsakanin rikhawa da shidda ita ce tawassut ba, harufanta su ne lin Umar. Lin Umar, lam, nun, ain, mim, ra. Al, al, an, a, am, ar. هذه حروف التوسط. Su ba su kai shidda ba ƙarfi, kuma sun fi rikhawa ƙarfi. Mafhum insha Allah. Wannan shine tawassut, kuma wannan shine harufansa. Sai mu je ga rikhawa. Rikhawa ita ma'ananta a harshen Larabci kace rikhawa shine allin, wato sake abu ya zama yana da laushi. Laushi shine rikhawa. A wajen malaman tajwidi kuma abin da ake nufi da su shine jarayanu saut jarayanan tamman inda nutqi bil harfi ar-rikhwi. Wato sauti zai samu daman ya sake, sauti zai samu daman menene? Ya sake, ya gudu a lokacin da za a ambaci, za a furta wannan harafi din, saboda harafi yana da laushi. Harafi yana da menene? Yana da laushi. Harufansa guda nawa? Su ne ragowar harufa na huruful hija'iyya. Idan muka cire takwas na shidda a jitkatin bakat, muka cire biyar na tawassut lin Umar, wanda za su rage nawa? Na'am, sun fi 15.
An cire takwas, an zo an cire guda biyu, sauran 15.
Na'am,
An cire
15. To barakallahu fiki, kin iya masu kenan. To masha Allah. To ragowar harufa guda 15 ɗin su ne hurufu arrikhawa. Me ma'anar rikhawansu? Shine wata sauti zai sake, ba za a samu wuyan riƙe su ba, saɓanin wa'incan. A can akwai ajit, qatin, bakat. A nan akwai Lin Umar. To ko wanda za ta cire mana 15 da muka ce nan, kamar su menene da ba ambace su ba anan? Kin ga kamar misali ha, ah yana daga rikhawa, ah da ah, ah shi ma yana daga ciki, akh yana daga ciki, az yana daga ciki. Kun gane da kyau? To waɗannan su ne hurufin rikhawa, wayancan kuma su ne hurufu at-tawassut, waɗancan kuma su ne hurufu ashidda. Mun kammala su. A ƙarshe ina so ku fahimci wani abu ɗaya. Harufa na hija'iyya, a karatunmu da ya gabata muka karanta hams da shidda, sai muka raba huruful hija'iyya zuwa ga hams da shidda. A nan muka karanta shidda, hams da jahar na karatun da ya wuce. A nan muka karanta shidda da tawassut da rikhawa, sai muka raba huruful hija'iyya a cikin su. Gobe in mu za mu karanta isti'la da istifal, haka za mu raba su. Wato ma'ana za ki iya tarar da harafi ɗaya a cikin huruful hija'iyya yana ɗauke siffofi daban-daban. Harafi ɗaya misali zai zama yana da siffa kamar guda biyar. Misali hamza, mun karanta ta a darasi da ya gabata, tana daga cikin aljahar, kaga tana da sifatul jahr. Sannan hamza yanzu mun karanta ta a cikin shidda, ajid qatin bakat, tana daga cikin hurufin shidda. Haka idan muka je isti'la da istifal, za mu tarar da ita tana daga cikin huruful istifal, tana da haka dai siffofin hamza. Wani idan yana so ya kure ki ko ya gane cewa kin fahimci sifatul huruf, sai ce da ki misali hamza tana da siffofi nawa, ki faɗa mana, ko ki faɗa mana siffofin ba, ko ki faɗa mana siffofin jim, ko ki faɗa mana siffofin ha. To haka za ki iya ciccire siffofin. Kuna ganewa da kyau? To Allah taimaka. Za mu tsaya a karatu a nan, za mu koma wajen alƙira'a at-tatbiqiyya, inda za mu saurari karatu daga wajen wato ainihin Fatima Musa Ahmad. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Na'am.
والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم. دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها. ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار. والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
Masha Allah, barakallahu fiki, ahsanti, karatu yayi kyau. Sai kuma karatu ta gaba daga wajen Hawwa Abubakar Salih. Hawwa Abubakar Salih, tafaddali mashkura. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكأين من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم. أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم. مثل الجنة التي وعد المتقون، فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى.
نعم. وأنهار
وأنهار من عسل مصفى.
يوا ما شاء الله.
ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم. والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها. فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم. فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
ما شاء الله، بارك الله فيك، أحسنتي، karatu ta yi kyau, na saka da alkhairi. Sai Fatima Suleiman. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة، فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم طاعة وقول معروف. فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟ إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم.
ما شاء الله، بارك الله فيك. Karatu ta yi kyau, Allah saka da alkhairi. Sai Khadija Abdurrahman. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم. فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم؟ ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم. أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم.
أن لن يخرج الله أضغانهم، أضغانهم.
أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم.
Masha Allah, barakallahu fiki, jazakallahu khairan. Karatu yayi kyau, Allah saka da alkhairi. To alhamdulillah, thumma alhamdulillah, duka duka abunda muka samu kenan a wannan zama tamu ta yau. Allah Ubangiji subhanahu wataala muna roƙo ya sa albarka a cikin karatu da muka yi. Allah ta'ala ba mu rahmansa da falalansa, ya gafarce mu, ya suturce mu, ya kuma ba mu lafiya a cikin ƙasarmu da addininmu da al'ummarmu gabaki ɗaya. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الفاتحة.